A makon jiya shirin ya zo da bayanan kasuwar baje kolin da nakasassu mata masu sana'ar hannu suka buɗe a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar a ci gaba da ƙarfafa matakan yaƙi da ɗabi'ar bara. Sai dai bayanai na nunin jama'a bata fahimci mahimmancin wannan yunkuri na ƙungiyoyin nakasassu ba, a bisa la'akari da ƙarancin masaya a tsawon kwanakin da kasuwar ta yi tana ci. To amma duk da haka wannan bai katse hanzarin shugabannin ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman ba. Hasali ma sun shawarci hukumomi su ɗauki matakan shigar da kayayyakin sana'o'in hannu samfarin gida, musamman na nakasassu, a manyan shagunan ƙasar, ta yadda za su rinka batar da su ba tare da wahala ba. Ga dai ƙarin bayani a ci gaban hirarmu da jagorar nakasassu mata masu sana'ar hannu, Madam Bukari Khadijatu Amadu.
Gwamnati ne ya kamata ya sa doka da cewa duk aikin da masu nakasa suna yi ya kamata a samu mataci da za su saidawa. Ko a yi shaguna wanda za a tara, ko a ce kamar commune duka suna da boutique wanda za a kai kaya mangaza haka, da in baki sun to ko mutane ana hidda a saye, ko otel otel. Ko kuma ni a gani na wanga contrat contrat da ace ta ba masu kine kwangiloli, mu ba a tuna da mu. Wallahi ba sa ni rantsuwa ba, akwai sabon liquide wanda in mun yi shi kana mamaki ko ina ne an ka hito da su. Ai kuma gwamnati da projet projet da société kowa yana amfani da sabon liquide. A sa doka a ce wanga doka na masu nakasa na an ɗauka musu yaunin eau de javel ko sabon liquide na wani kasa, ko yana shigowa ko ba kamar a ce ya shigo har ya danna namu ba. Ya kamata a ce duka boutique boutique namu ne ake gani, kuma ga kunha ga komi. To haka nan na ko ɓangaren saide-saide, wasu dumci na wasu mina, in an ka ce in gwamnati na ba da contrat, kama a samu pourcentage, ya kamata a ce mata masu nakasa suna da pourcentage. Wanga pourcentage in a ce kamar ka gani su blouson muna yi, drap d'hôpital, komi kaya da yawa na likita mun iya su muna yi. To mai sai ka gani a kawo contrat ba a ba mu contrat. Wayannan muna nan ga jin ciwon shi. Kuma ni ko wayanda suke bara ya zamo musu dole na. Guramu yanzu in ka gani kai gurmu ya hita ya tai bara dole ne. Ka zo kana zo shago kana wata guda baka sai da ko dala 20 ba. To kenan in abu ya zo maka dole, ka gani baka samu ba, dole za ka hita ka dai ka bi da abin da yaranka za ka ci, tunda baka bar su su mutu. To dan shi ne muke so mu taimaka wanda muke so da kama wanda muke so wurin aikin mu, kuma a sa muna kayan aikin ga na zamani wanda ake aiki da shi, les machines électriques. Kan gani tigadage mata masu nakasa suna yi, muna hidda mai. To wanga in gwamnati ya zo ya an ka koko wasu partenaire wayanda suna nan suna jin muryar mu su kama muna, in an ka kama muna machine mai hidda mai da yawa muna yi mai. Yanzu kun gani yadda mai yayi tsada, wayannan mai na gujiya na kwalanshe na ƙwarai, duk mata nakasassu mu ne muke nan muna yin su.
Wani kira zaki zuwa ga su mata nakasassu masu irin wannan sana'a? Ga aiki kuna ta yi yana da kyau, amma kuma ba a samun kasuwa.
Kullum mu sa niyya, tunda Allah yana tare da mai niyyar ƙwarai, Allah zai kama muna. Kasuwan ga ba mu taba yin shi ba kamar haka, wanga edition ba mu taba yin irin shi ba. To yanzu yanda muka yin shi, muna hwata na kullum duk shekara sai mu yi shi. Kuma wallahi ba za mu mance da partenaire wayanda suka kama muna mun yi shi, yana cikin su sai yi sayar, yana nan yana tare da mu kullum, bai mance da mu. DGI ya kama muna, ba mu mance da su ba, da partenaire da yawa. Babban ƙungiyar mu ta fédération ya zo nan ga yayi visite, kuma babu kayan da bai saye ba. To société nawa na an Niger, autorité nawa na an Niger, in su ma sun taho sun yi yanda fédération ya yi, mata ba su décourager. Kuma ina kara kiransu kar su gaji da talla, kuma kar su gaji da kama kai, kuma kan mu gaji da kamun juna. Tunda in muna kamun juna, mu ga tausayin juna, lokacin nan ne Allah zai ga tausayin mu, kuma mutane ma za su gane da abin da muke nuhi da gurin mu da wurin da muke so mu kai.
To masu sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri a yau, sai a makon gobe za mu zo da wani sabon shirin.